Ka hanya ce wanda za ka yi aiki a biya ka. Sannan kuma idan kana so ka yi wannan aiki, kawai abin da za ka yi, za mu bar maka link a cikin wannan description wanda za mu ringa kawo muku guidance akan yadda ake yin wannan aikin komai da komai. Idan ka yi wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba, za ka samu kuɗin ka. Sannan kuma za mu kawo muku bidiyo saboda suna da dokoki, ya kamata komai ku bisa tsari. Yanzu dai duk wanda yake buƙata, ga yadda aikin yake nan. Aiki za ka ringa yi a biya ka. Aikin kuma da za ka yi ya kasance ya haɗa da kaman haɗin yin aikin wani wasu task. Wannan su ne proof da suke yin wannan aiki a Najeriya, kuma aiki ne wanda ake yin shi duniya ga baki ɗaya. Wannan aiki, kun ga wannan wanda yake a Najeriya, kun ga abin da ya samu a nan wajen, ya samu ga abin da ya samu a nan. Wannan kuma dan Najeriya ne, ga sunan da yake amfani da shi na nickname, ga kuma success din shi, aiki 99% ya samu riba. Ga wannan kuɗin da ya samu, ya samu 9000 $2000. Ga wannan kuma ya samu $1400, kuma shi ma ɗan Najeriya ne. Wa'annan dukan su 'yan Najeriya ne. Sannan kuma akwai hanyar da zaka yi ka gano wanda ba 'yan Najeriya ba abin da suka samu, kamar nan ga 'yan Nijar, ga 'yan ko ina haka. Duk wanda duk kawai inda kake so ka yi, sai ka yi kawai. Yanzu wannan shine a duniya gabaki ɗaya wanda suke wannan aikin, wanda suke samun kuɗi. Kun ga wannan a nan wajen, ga wannan, kun ga abin da ya samu, ya samu dala 6,500. Ga wannan ya samu dala 3,300. Ga wannan ya samu dala 3,500. Ga wannan ya samu dala 2,500. Wannan duk su ne hanyoyin da ake samun kuɗi da shi. Sannan inda ake cire kuɗi kuma, za ka iya yin amfani da PayPal wajen cire kuɗinka, ko kuma ka yi amfani da Litecoin, wato hanyar cryptocurrency kenan idan kana yi, ko kuma ka yi amfani da Skrill, ko kuma ka yi amfani da abin da ake kira wannan. Wato wayannan da su ne wayanda suke yin wannan aiki, ko kuma ka yi amfani kamar yadda muka muku bayanin hanyar da ake cire kuɗi, ko za ka iya yin amfani da PayPal, ko kuma ka yi amfani da cryptocurrency, ko kuma za ka iya amfani da Skrill ko kuma Uphold. Wannan su ne hanyoyin da ake cire kuɗi da shi. Wannan abu wanda da yake buƙata kawai, ba tare da mun cika ku da surutu ba, mun kamar yadda muka yi alƙawarin za mu kawo muku bidiyoyi da yawa. Wannan kuma ni har na yi amfani da shi, na cire kuɗi na, sai da ma na cire kuɗi kafin na kawo muku wannan bidiyo. Duk wanda yake buƙatan wannan abu, za mu ajiye link wanda za ka yi rijista, kuma akwai link again wanda zai kai ka group ɗinmu na WhatsApp, wanda za mu ringa kawo wasu information da ƙarin bayanai akan wannan aiki, da kuma yadda duk wanda yake da wani complaint zai kawo, sai kawai ku shiga ku yi. Za ku iya shiga ta abin, sai mu turo muku link inda za ku yi rijista da wannan abu. Sannan kuma za ku iya amfani da wannan ɗin idan kuna so ku yi amfani da shi. So samu dai ku shiga ta group ɗin, sai ku yi magana a baku link. Duk wanda ya shiga ta group ya yi magana, za a bashi link. Kuma idan aka baka link, sai ka shiga kai rijista. Sannan za mu ringa yin bidiyo akan yadda ake a samu wannan kuɗi. Abu ne wanda zaka samu kuɗi sosai da shi in Allah ya yarda. Sannan kuma muna roƙo da cewa wannan kafin dai mu shiga wannan, idan ka gani kafin ka shiga group ɗin nan, ka yi mana liking ɗin wannan bidiyo domin a taimaka a yaɗa wa mutane. Kai ma kuma ka taimaka idan kana da ƴan uwa wanda kake ganin za su iya wannan aiki, ka yaɗa musu wannan bidiyo domin su gani, su ma su mori wannan bidiyo, su mori wannan aiki da za mu yi insha Allah. Wannan kuma za mu ringa kawo muku shi a wato yadda ake yin amfani da shi time to time, saboda wannan course ne wanda sai da muka biya kuɗi kafin muka je muka koye shi. To kuma gashi yanzu za mu kawo muku shi a kyauta domin nuna mana ƙwarin gwiwa. Ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi sharing, ku shiga group domin ku yi wannan aiki, ku ga yadda ake yi komai da komai. Za mu yi shi kyauta ne kawai. Kawai abin da ake buƙata kawai ku yi wannan aiki. Muna godiya, sai mun haɗa a bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku komai da komai. Kuma a wajen registration ɗin, da abin da baka gane ba, za ka iya yin shiga ka tambaye ni shi kai tsaye ta cikin WhatsApp. Akwai zan ringa ɗan yin posting a cikin WhatsApp ɗin, zaka iya bi na private, zaka iya tambaya akan group ɗin ko ma me kake buƙata. Insha Allah da abin da ya ɗaure maka kai, ko wajen registration ko wajen yin wani task, insha Allah za mu iya taimaka maka daidai gwargwadon yadda Allah ya ba mu iko, yadda dai kowa zai samu a gudu tare a tsira tare. Saboda yadda abubuwa suke, zaka dai samu ko na data ka ringa ragewa daga cikin wannan abubuwa da za mu kawo. Muna godiya, sai mun haɗu a cikin bidiyon da za mu yi. Ku yi mana like, sannan ku shiga ku yi following wannan group ɗin namu na WhatsApp, saboda ku ringa samun update akan abubuwan da suke faruwa. Muna godiya, sai mun ƙara.